Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, da inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin na mai suna Zaran Baba, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Zainab Y. Hussein, wadda yake zuwar muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ci akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Mero ƙawar Zara ta zo take gaya mata cewa an yi baƙo don gaya a gidan mai gari. Ta ce, "Ke, dala ne yi min shiru, ina karatu na zaki zo ki dame ni. Kin ce kin gan shi, amma baki ce kin gan shi da jaka ba." Hey, wallahi jakunkuna sun fi 10 na gan shi da ita. Fadawan mai gari su suka ida shigarwa, babban jakar ma alawa ce cikinta, har zubewa ta aka fara wawasu, a faɗar Mero. Kin ga wadda na samu, wai Zara na jin alewa ai bata ƙara minti ɗaya ba, ta yi gaba. Da gudunta ta shiga gidan, tana, "Inna, wai kin yi baƙo? Mai rata ce har alewa ya zubar aka ɗiba, ni baki kira ni ba." Dariyar malam, ni ma ban san da zuwansa ba, kuma ban san ya zubar da alewar ba. Shigowa ta yi, ai da gudu ta koma bayan inna. Wai, inna, ashe ana ganin aljani a fili? Wallahi ina shigowa aljani na gani, da shi na fara cin karo. Tab, wai, tab, Allah ya so ni, da na shiga garari. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Duk maganar da take yi, idon ta rufe yake, kamar bata kuma bata bar jikin inna ba. Dariya inna ta yi ta ce, "Zara, shi aljani ai ba a ganin sa. Wallahi inna na gani fari fa. Allah na daina zama akan kujerarki, akan ta yake." Buɗe idon da ta yi, aiko idonsa fes a kanta. Ihu ta saka, "Wallahi inna yana nan, kallo na yake idonsa kamar mage." Kuka ta fara yi sosai. Jiyo da ita inna ta yi ta ce, "Kin ga Zara, buɗe idonki, babu komai, tashi ki nuna min aljanin." Haka ta tashi amma jikinta bai bar mazari ba. A hankali take takawa har ta je inda yake. Taɓa fuskarsa ta yi da hannunta ta ce, "Inna, wallahi gashi har fuskarsa na taɓa, laushi," ta faɗa sai dariya. Sosai inna ta dara ta ce, "Jika na ne aljani ko Zara? To ba zai baki alewa ba tunda kin ce masa aljani." Da sauri ta buɗe idonta ta ce, "Inna, da gaske wannan jikanki ne? Amma irinsa ake nunawa a TV. Kuma gogo ta ce turawa aljanu ne, shi yasa na ce aljani ne." Gurinsa ta je a hankali ta taɓa hannunsa, sai ta koma baya. A haka bata san lokacin da ta zauna a kusa da shi ba. "Kana jin Hausa?" ta ce da shi. Kai ya kaɗa mata alamar eh. Dariya ta yi. Dariya ya yi mata, sai kuwa ta ga wani haɗaɗɗen dimple a gefen fuskarsa. Da gudu ta kwasa, ta manta maganar alewa, sai waje. "Jama'a, jama'a," kiransu ta fara yi. Kafin ka ce me, sai ga mutane. Jama'a na ga jikan inna, kuma wallahi har dariya ya mun, fuskarsa ta loɓa. Wata ta ce, "Ke ma ai fuskar ki tana loɓawa." Labari ta fara ba su. Ganin motar ya Awwal ta saka ta saurin tafiya zuwa gidansu. Ta san halinsa, baya son ganin ta a waje ko tana wasa. Da sauri ta ƙarasa gida, maimakon ta shiga gida sai ta ɓoye bayan ƙofa. Lokacin da ya shigo har ya wuce cikin gida sai ya ji kamar numfashi. Ita kuma lokacin da take fitowa don ta koma ya yi daidai da ƙarasowarsa. Taku uku ya cafko ta, saboda har ta ɗaga ƙafa za ta ace shine ya cafko ta. Kunnenta ya kama ya ce, "Wai ke me yasa ba kya ji? Baki san kin fara girma ba? Amma kike abu irin na yara?" Baki ta zaɓuro ta ce, "Ya shekara 14 shine na girma, kuma ai tun da ba yara a gidan dole na dinga gani na yarinya. Kuma ai malam ya ce ni yarinya ce a daina duka na." Dariya ta bashi jin wai ita ta tubure yarinya ce, kuma wai kada a dake ta. Gintse dariyarsa ya ce, "Wa ya ce ki fita, kuma me kika faɗa wa mutanen? A haka zaki ce ke yarinya ce? Kina rashin ji?" Kunnen ya murɗe sosai. Hawaye ta fara yi amma bai sake ta ba, kuma ya hana ta yi ihu. Jin motsin malam da ta yi ya saka ta ta kurma ihu. "Wayyo baban Zara, ka zo ka taimake ni, ka cece ni, wani ya zo har zauren gidanmu yana duka na. Wayyo na shiga uku, inna, goggo, amarya, ku fito." Kafin ka ce me har sauran ya cika. Malam har da sandarsa. Waye ne? Wani mara imanin ne? Yarinya karama yake jibgarta haka. Ya Awal shi gaba ɗaya kasa komai yayi, kansa ne ya riƙe.
Lallai yarinyar nan dama 'yar sharri ce. Malam da ya ƙaraso sakin baki ya ce, "Lallai, wato kai ne? Ban hana ka dukanta ba, da ba rabon ka cire mata kunne ko ka kashe mata ido." Ƙwace ta yi daga hannunsa yana duban kunnen. Ita amarya ta kai ya kama ta, ba shiri ta koma gida. Dama Gwaggo da Inna su ma 'yan abi Yarima ne. Su ma dai faɗa suka kama yi masa. Tana jikin malam sai ta dawo jikin Inna. Inna ita ma har da lailaya mata kunnen. Haɗa ita suka yi da ita, wata harara ya sakar mata, ba shiri ta juya. Sosai yarinyar ta bashi mamaki da dariya, abinda kaɗan ya kama kunnen. Haka suka shiga gida, malam na ta sababi shi da Gwaggo. Ranar dai bata fita ba, tana gida kuma bata bari sun haɗu ba, don ko da ya shigo da gudu ta yi ɗaki yana kula da ita. Lokacin da suka gama hira da Inna zai fita, malam ya shigo kiran Inna. Suna fita ya shiga ɗakin, ganin ta ya kudundune kan gado, saɗaf ya cafko hannunta. "Wa na kama?" "Ni," ta nuna kanta. Dariya kwashe da ita ce, "Me yasa kika yi min sharri ɗazu?" "Wallahi ba ni bace, bakina ne, kuma ai kaga ban taɓa yi maka ba." Kai ya kaɗa. "Amma kin san idan na ƙara ganin ki kin fita wajen magariba sai na cire bakin ki?" "Na yadda," ta ce kafin me. "Na yadda," ta ce da shi. Kafin me sai hira nan ta fara bashi labarin Mai Kyau, jikan Inna, har da dimples nasa da idon mage da ta ce yana da shi. Bata gama bashi labari ba ta jiyo sallamar mai gari. Leƙawa ta yi, ido huɗu suka yi da Mai Kyau. Da sauri ta ƙarasa ta ce, "La, Mai Kyau, dama za ka zo, na manta ba karɓi alewa ta ba. Ka taho min da ita?" "A'a," ya ce. Kallonsa ta ce, "Kai komai a'a, baka iya Hausa ba, kuma ka ce ka iya. Ni dai ka ban kaji, Inna bata faɗa maka tana bani ba, wadda wata 'yar gayu idan ta zo take bata?" Dariya ya ce, "Ina jin Hausa like you, na ma fi ki iyawa. Ɗazu ina kiran ki kika tafi." Tsayawa ta kallon sa yadda yake furta harshen Hausa. Da gaske yake ashe ya iya, amma wa ya koya masa? "Mama na ita ta koya." Abinda ta ji ya ce kenan. Au, ashe a fili na yi magana. Ya Awal ne ya matso suka gaisa, ya ce, "Tana nan tana baka wahala da magana ko?" Murmushi ya ce, "No, I like her attitude." Ya ce, "No, I like her attitude. She is nice girl." Sosai suka fara hira har mai gari ya kira Mai Kyau su gaisa da malam. Ita dai Zara so take ya fito ya bata alewarta tunda ya ce yana da ita. Ko kafin su fito har ta yi barci a rumfar Inna, shi ma sai da ya tambaye ta. Inna ta ce, "Ka ganta ta yi bacci, ai ta yi jiran ka baka fito ba, bacci kuma ya kwashe ta." Sallama ya musu ya tafi, ya Awal har kusan rabin gida ya raka su. Ko da safiya ta yi, da shi ta farka a bakinta tana, "Inna, Mai Kyau bai baki alewa ki ajiye mun ba?" "Bai bani ba." Bata ƙara magana ba, ta fito sai gidan mai gari. Tana shiga sallama ta yi, Inna ta tarar a bakin ƙofa da mutane 'yan aikin gidan. Hannunta ta da ta ce, "Inna, jiya Mai Kyau, jiya sai gashi a gidanmu, amma bai tafi da alewa ta ba, ko mantawa yayi?" Ita dai Inna dariya ta yi ta ce, "Mantawa yayi, amma ya ban na ajiye miki." "Yauwa, ɗauko min, dama wallahi har mafarki na yi, na sha botamin, Allah ya sa wadda ta fi ta daɗi zaki bani. Ni dai ban sani ba." Haka Inna ta ɗauko mata chocolate masu yawa har da sabuwar yayi kamara. Sosai alewar take da yawa, babu sallama ta tafi tunda sweet take so kuma an bata. Zama Mai Kyau a garin ya masa daɗi, especially saboda Zara, yarinyar da abin dariya take. Ga ta da tsokana, duk da ba cikin city suke ba, amma yarinyar akwai wayewa kuma tana da hankali. Yanzu ma sallama ta yi cikin gidan Inna. Cikin gidan, Inna ta gani da wata ƙanwarta, hira suke, gaishe su ta yi, bata tsaya ba ta bi hanyar shiga ɗakin Mai Kyau. Inna ta ce, "Wato Zara kin mana yaji ko? Ai zai tafi ne, ni kuma lokacin zan rama." Dariya ta ta ce, "Ina idan zai tafi tare za mu, kuma ai ya ce ba inda za shi, nan zai zauna. Idan ma ya tafi, ai zai dawo, tare za mu zauna ya ce min." "Ko? To Allah ya saka." Ƙanwar Inna ce ta ce, "Wallahi yarinyar nan tana ban sha'awa, ga ta tsaf tsaf." "Wallahi kuwa, ai duk gidan ko na ce garin nan babu mai kyawawan halayenta, ga ta da 'yar ficika da ita." "Salamu alaikum, Mai Kyau yana nan ko ka baya nan?" "Baya nan, in dai ba Zaran baba ke neman sa ba." Shiga ta yi, zama ta ce, "Jiya shine ka tafi baka faɗan ba, ka san ina jiran ka ko?" "Sorry baby na, mantawa ne." "La la la, wace baby?" "Ya Awal ya ce na girma, kuma ai Kuma ai yara ake cewa baby. Ni dai baby zan riƙa cewa haka. Ni dai baby zan riƙa cewa. Haka suka sha hirarsu har da labarin garinsu ya bata. To mai kyau, a garin ku duka irin ku ɗaya da masu wannan ramin a kumatu? Ha ha, kowa kamar sa daban Zara, kuma dimples ake cewa ba rami ba. Ke ma ai kina da shi, ya fi nawa kyau ma. Allah ni ban da shi, ka gani ba mai kyau ba, kuma kana ƙauye ne. Ka gani ba mai kyau ba, kuma nan ƙauye ne, ba irin garin ku ba. Ya za a yi wani abu nawa ya fi naka kyau? Lallai Zara, ke ai kina da kyau, ga ki da wushirya mai kyau. Idan kin zama babba za ki fi haka kyau ma, sai kin gama karatu. La, ai baba baya bari a ci gaba, aure yake wa yara. Yanzu dama ina son tambayar ki, na ga ba kya zuwa makaranta, me ya saka? Kusan yaran garin nan ma ba sa zuwa. Mun yi comment shi yasa kaga bana zuwa. Ok, ai na ga an yi resuming schools, me yasa ba kya tafiya? Ai an tafi strike. Ai an tafi strike kuma ba mu san ranar dawowa ba. To, tun yaushe aka tafi? Wajen wata 2 fa yanzu. Kai, amma ba a yi magana ba? Zan sami mai gari idan ya amince, yaran ki faɗa musu, kowa ta siyo littafi da pencil. Zan rinƙa yi muku lesson, amma zaman haka ba amfani. Yauwa mai kyau, Allah ya maka albarka. Yanzu ina son karatu tun da ka ce yana da amfani kuma zan faɗa musu. Amma ai ba za ka rinƙa duka ba. Amma ai ba za ka riƙa duka ba ko? Eh, idan mutum ya iya ba zan yi ba. Amma idan ka iya ba Eh, idan mutum bai iya ba zan yi. Amma idan ka iya babu ruwana da dukanka. Haka suka yi ta hirarsu, sannan ya fara koya mata karatu. Sai wajen magariba sannan ta ce za ta tafi. Tom Zara, sai gobe ko idan kin faɗa musu. Tashi dai shi ma miƙewa yayi don yin alwala. Har za ta fita sai ta dawo ta ce, yau ba sweet? Dariya ya ce, Zara, kullum sai kin sha sweet? Yara ne suke sha. Ai ni ma yarinya ce. Oh, amma ɗazu kika ce kin girma? Eh, ai idan gurin shan alewa ne to yarinya ce ni. Amma idan ba a nan ba to I'm big girl like Adabena. Dariya ya yi sosai yadda take juye wai ita budurwa. Kamara ya ɗauko mata da Galaxy ya bata. Barewa ta ta fara sha, wow, so sweet. Shanta ta yi har ta gama, tana ɗago idonta ta ga gaba ɗaya ya bata attention nasa a kanta. Kallonsa take yi, amma bai san ta gama ba. Wani irin feeling da bai san irinsa ba yake ji a kan Zaran baba. Ɗan kwalinta ta ce ta jefa masa ta ce, irin wannan kallon haka da wani idon ka, kada ka cinye ni. Ɗan kwalin da ta jefa masa, maimakon ya ji warin gashi sai wani ƙamshi ne ya buge shi mai daɗin gaske. Shi yasa kasancewar Inna amarya cinikinta kenan na turare, shi yasa Zara ba ta rabo da ƙamshi. Rike ɗan kwalin yayi ya kalle ta ya ce, Zara, ni ko zan rama. Dariya ta yi masa ta fita. Ko da ina ta tambaye ta ina fitilarta, sai cewa ta ai da hijabi ta zo, ita ma ban kwana suka yi ta tafi. Mai kyau bai san lokacin da ya buɗe akwatinsa ba ya jefa ɗan kwalin har da bashi sumba guda, fuskarsa sake yana son Zara. Haka ya fita zuwa masallaci. Zara ko da ta je gida, alwala ta ita ma ta tafi ɗakin gwaggo don yin sallah tunda ta yi wa inna yajin aiki. Ko da suka idar, gurin baba ta je, baya nan, zama ta yi a ɗakin har ya dawo. Yana dawowa ya ce, Zara, da magana a bakinki, irin wannan jiran haka? Eh baba, ka san mai kyau na gidan baba mai gari? Eh, ya aka yi? Yauwa, shine ya ce me yasa ba ma zuwa makaranta? Shine na ce ai mun yi comment kuma ba ma ci gaba. Bayan haka an tafi yajin aiki. Shine ya ce to kafin a koma ya kamata ya fara mana lesson tunda zaman haka ba daɗi. Ilimi tun kana yaro kake samunsa, idan ka girma ayyuka sun hau kanka. Bayan haka ilimin mace yana da amfani sosai. Saboda haka na faɗa maka shi ma za a faɗa wa mai gari gobe a fara zuwa, kaga sai a yi yekuwa yanzu ko? Ajiyar zuciya ya sauke ta ya ce, Zara, Allah ya kai mu, na amince, amma batun ƙara komawa makaranta ai ya ƙare, kin gama, nan da wata shekarar ma kina ɗakin mijinki. Yanzu za ni wajen mai gari sai a yi magana, sai a samu wajen ko cikin gidan mai gari ne. Sosai ta ji daɗi, amma jin ya ce za a yi mata aure wata shekara ya saka jin jikinta ya yi sanyi. Amma tana komawa gida ta manta komai ta ci gaba da sabgarta. Komawa dai komai dai ya tafi yadda ake so. Malam da mai gari sun yi shawara kuma an ba da babban ɗaki a gidan. Ƙofarsa a ciki take amma da akwai a waje. Shela aka fara yi kuma aka ci sa'a kowa ya aminta tunda maganar mai gari ce.
Alli ya bada aka siyo. Mai Kyau ya bada aka siyo alli tare da duster. Malam ya bada gift na bulala. Share wajen aka yi, tabarma suka saka. Safiya na yi kowa ga ganin 'yan yara su Habi da Asama'u da sauransu. Duka kowa tafiya suke zuwa gidan mai gari. Kofar a buɗe take, shi kuma yana zaune kan kujera. Kowa ta zo sai ta gaishe shi, yana murmushi yake amsawa. Gaskiya Mai Kyau yayi a rayuwa, duk da kasancewarsa wani gashi kuma handsome with a great personality, amma baya daga kai, baya wulaƙanta mutane. Duk da kasancewarsu villagers, amma yake rungumar su kamar ƙanne. Haka yana zaune har Zara ta zo. Bakar abaya ce a jikinta wadda Aisha budurwar ya Awal ta bata, sai mayafi, ta saka gashin nan a baya sai reto yake kamar na buzaye ko shuwa, amma wannan nata na usul ne, na tsantsar Fulani. Haka ta taho tana ɗan kaɗa jiki tana haka ta taho tana ɗan kaɗa jikinta ita kaɗai. Tun daga nesa ya hango ta, bai san lokacin da ya fara jifanta da wani malalacin murmushi ba. Ita kuwa haƙora take yage masa har ta ƙaraso. "Mai Kyau, ina kwana?" "No, ban ce ba na son wannan gaisuwar ba." Kunne ta kama ta ce, "I'm sorry, boss. Good morning, Mai Kyau." Tana faɗa ta ɗago idonta. Atishawa ya saki saboda yadda ya ji wani iri daga ɗago idon nata. Wani iri ya ji, ga kuma boss da ta ce shi ma voice nata so sweet. Bai san ta tashi ba sai da ya ji ya ɗebe jin ƙamshinta. Ajin ya shiga, introducing kansa ya musu, sannan ya ce kowace ta tashi ta yi, wasu da Hausa suka yi, wasu da English, a haka har aka gama. Sosai ya ga 'yan mata manya a cikin ajin. Maths da English ya musu, kuma ikon Allah kusan duka class ɗin sun gane. Zara dai an gane, dan idan yana faɗa kafin ya sauke ta amshi. Sosai ya mamakin yadda yaran suke ganewa. Haka kullum suke zuwa, yara sai Turanci. Zara dama idan an tashi ta koma gida, makarantar malam kawai take tsayawa ya biya mata idan ta iya. Sai ta koma wajen Mai Kyau ya yi mata lesson. Yau dai homework ya bayar, kuma ya ce duk wanda bai yi ba zane shi zai yi. Zara dai bata yi ba, ba wai dan bata iya ba. A ajiya tana gidan yaya Rabi yayarta da ta haihu, shi yasa ta manta. Ko da aka shiga aji, sai da ya gama komai sannan ya fara bin one by one yana karɓa, wanda bai yi ba kuma sai ya masa bulala uku. Zara ga tsoron duka, dama yadda ya ga tana matse baki tana sunkuyar da kai ya san arina bata yi ba. Gurinta ya je, "Zara, let me see your homework." "Uncle, jiya." Har za ta ce gidan yara ba ta je, sai ta tuno, ai da sauri ta ce, "Uncle, ba na ɗauka." "Ba kya ɗaukan me?" "Maths ɗin mana." Shi bai gane ba, don haka sai ya tambayi wata a kusa da ita ya ce, "What is the meaning of bana ɗauka?" Budurwa ce wadda ya tambaya. Sunkuyar da kai ta ita ce, "Ana nufin idan mutum na period to ba zai ɗauki abin da ya danganci abu mai tsarki ba." Oh, shi sai yanzu ya gane, to amma ai maths is not contain abin da ya shafi al'ada. Shi abin ma wani iri ya ji, bai ƙarasa karɓa ba ya tashe su. "Wayyo, zo ku ga murna wajen Zara. Bai dake ta ba, lallai kuwa ta sami abin faɗa." Ragowar 'yan matan sai da suka kusa da gida sannan suka ce, "Zara." Juyowa ta yi da ƙyar. Juyowa ta yi, ɗaya ce ta ce, "Me kika ce wa uncle?" Dariya dai ta faɗa musu, su ma me za su yi in ba dariya ba? Nan ta faɗa musu inda ta ji ana faɗa saboda dariya. Ba su ce mata komai ba, sai gaba suka yi suna taɗin abin. Haka ta shiga gida da murnarta har lokacin tafiya wajen malam yayi, ta ɗauki Alkur'anin nata ta tafi. Yana gama biya mata abinci ta tafi ta je wajen uncle Mai Kyau. Yana zaune shi da inna suna hira, ta shiga. Sai da aka gama hirar sannan suka tafi gun karatu. Sai da ya gama biya karatu sannan ya tambaye ta, "Zara, yau kin yi karatu wajen malam?" "Eh mana, yanzu aka gama. Yau ma na kai izifi 15 cif cif." To me yasa kika ɗauki Alkur'ani amma baki ɗauki maths book ba? Bayan Kur'ani ya kamata ki ɗauka." "Lallai, so kake malam ya dake ni idan ban je da Kur'ani ba?" "A'a, a'a, amma to me yasa kika ce ba kya ɗauka?" Dariya ta fara yi ta ce, "Na yi maka wayo ɗazu. Na san doka na za ka yi idan na ce unguwa muka je, shi yasa na faɗa maka haka. Ni ma a Adamawa da muka je, na ga malamin na dukan wasu, amma idan ka ce ba ka ɗauka sai ya ƙyale ka, shi yasa na ce haka." Shi ma dariya ya sosai ganin still now Zara is young 'cause she don't know what is the meaning. At her age ya ci ta fara period 'cause she is 14 years. Ko da yake Ai ba wani abu bane, wasu suna kaiwa 18 ma ba su fara ba. Shi dai anan ya shatantar da zancen, ya fara mata hirar abokanansa. To Uncle Mai Kyau, baka da mata? Na ga yaya Awal zai yi kamar ka, amma ya kusa mata. Ni matata tana nan, za ki santa very soon. She is nice baby. I love her, but I can't tell her. Sai ta yi baby da yawa. Idan ta ƙara girma ta yi karatu, sannan za mu yi aure. Haba, amma babba da kai za ka auri 'yar baby? Eh, ai saboda ban san komai akan sign na love ba, sai a kanta. Kuma na
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.